Nura Khalid. A wannan karatu da ke cikin nassin littafin al-Imam Ahmad bin Hanbalin ya ci karo da wasu bidiyo da na sake haɗuwa na abokina Malam Nura Khalid. Wato Malam Nura Khalid, kamar yadda na yi bayani, abokinmu ne, wallahi abokinmu ne, musamman dai ni da shi da kuma Malam Haruna Mai Jega, abokin mu ne a nan Abuja ta sunna wajajen 1996, 1995, 1996, 1997, 1998, wannan tsakanin nan tare shi muke gwagwarmaya tun daga nan, saboda ɗinkewa muke tashi mu bi shi har inda yake karatun Bulughul Marami a Asokoro a masallacin Dr. Abdullahi Damo. Kuma babu abun da a yanya ya fara zama a lokacin, tare da shi muke a masallacin yaya na Ahlus Sunna, da shi ake komi na wa'azi na izala. To ai Malam Nura ma sai an ce na izala ne, mutumin da shike ma surikin manyan malaman izala, surikin manyan manyan malaman izala na ƙasa, ‘ya'yansa suna nan jikokin manyan manyan malaman izala na ƙasa, saboda amincewa da suka yi da shi a matsayin shi na ɗansu kuma tarbiyyarsu. To lamarin kawai sai dai mu ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ma'ana addu'a shine aya ce. Rabbana, ya Ubangiji, la tuzigh qulubana, kada ka karkata da zukatanmu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, bayan ka shirye da mu. Wa hab lana min ladunka rahama, Allah kai muna baiwa da rahama daga gare ka. Innaka antal wahhab, Allah kai ne al-wahhab, mai yawan baiwa, wanda yake kowa baiwa. Sai yan addu'a. Shi yasa Annabi Yusuf lokacin da ya samu ɗaukaka ya kai inda ya kashe ci, rabbi qad atitani min al-mulki wa 'allamtani min tawil hadith fatir as-samawati wal ard anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, rabbi qad atitani min al-mulki, ka bani wani ɓangare na mulki, wa 'allamtani min tawil hadith, kuma ka bani fassarar mafalkai, fatir samawati wal ard, Allah kai ne mahaliccin samai da ƙasai, fatir samawati wal ard anta wali fi dunya wal akhirah, Allah kai ne waliyina, kai ne majibinci na duniya da lahira, ba wani ba. Tawaffani musliman, nan ne a shahid, Allah ka karɓi rayuwata ina musulmi. Sai an haɗa da addu'a a mutu cikin musulunci ingantacce. Tawaffani musliman, Allah ka karɓi rayuwata ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka riskar da ni da salihan bayi. Annabin Allah ne fa manzo ke ga addu'a. Shi yasa ake son kullum mutum ya mai da hankali a wajen azkarus sabahi wal masa'i wa azkarun naumi wal istiqazi. Mutum ya mai da hankali a wajen zikirai da suka inganta daga manzon Allah, tagarya wanda manzon Allah suma ya karanta tsawon shekara 23 ɗin nan. Mutum ya mai da hankali domin tsoron zaigu, domin tsoron zaigu, domin tsoron karkacewa. Malam Khalid, al'amari ya tsananta ƙwarai. Yanzu misali bari ku ji wani kasan nashi da yake suka wahabiya. Yake suka wahabiya, yake cewa wahabiya an kirkiro ta ne don a raba kan al'ummar musulmi. Sa'annan gwamnatin ma Ingila ita ce ta kirkiro wahabiya don ta fasa kan al'ummar musulmi. Kuma wannan magana na ta jin ta ga al'umma, ashe an ji ya faɗa. Ka san tunda an sayar da alaƙa da sunna, to duk wani abun da ya faɗa na suka akan sunna yadda aka yi. Har fahimta ya jama'a, wannan shine bambancin su da Farfesa Makari. Shi Farfesa Makari ɗan ɗariƙa ne cikakke na gadon gado, kuma da zana ya karance ta. Don haka yana da naza'a sufiya ƙauya. Dan ya zo ya soki sunna ko ya soki Ahlus sunna, al'umma ba sa kula don sun san kawai me yana iyawa. Amma shi wanga an san Ahlus sunna ne na keke da keke, amma ya dawo ya bar sunnar yana sukata. To suka shi ta himi, ta hi aibi bisa ga sukar da makari ko ɗan ɗariƙa zai wa sunna. Ta hi aibi. Zai ce ni surukin shek wani ne, waye daga cikin surukansa? Malam bawa mai shinkafa? Ni surukin bawa mai shinkafa ne. Sai ce eh to lalle ina ganin izala na akwai matsala a cikin ta. Kaga zai saka shubha a cikin zukatan ahlus sunna waɗanda ba su karatu mabiya, sai ya sa shubha. Saboda haka ni irin wa'annan abubuwa ba na yin su, ban cika son su ba. Mu ban su malam Alkanawi likitan mahaukata, su Baffa Hotoro, su ta jajjaga su. Amma wannan abun ya kai gaban iya hankuri gare shi, wallahi ba zan iya ba. Yadda yake so ka sunnan nan ne abun ya ɓaci, dole in iya abin zan iya yi. Eh?
Har da cewa lokacin daular Usmaniyya sufaye 800 suka yi ba matsala.
Su ba su ƙawata. Tsaya da ka ji, ai mun karanta wannan abu, tsaya ka ji, gashi na yi. Ina zuwa. Ina zuwa. Ku tsaya ku ji jama'a, ku tsaya ku ji daga bakinsa. Tsaya ku ji daga bakinsa. Ma lura Khalid, mu ba za mu zalunce ka ba. Amma kuma gaskiya ba za mu bari ka cutar da sunnar Annabi Muhammadu ba, wallahi. Ba abun da tsakaninmu da kai, masoyin mu ne kai. Kuma dama abin da yasa muke son ka saboda sunna ne muke son ka, ba saboda shakalin ka ba. Ba saboda design ɗinka ba ko kuma kai kayi zama ko just ko wani abu, a'a, saboda sunna ce sa muke son ka. La ghairu. Duk wanda ya ce baya son sunna, to mu ba mu son shi. Wanda yake son sunna shi an namu, ko inyamuri ne ko waye shi ko bayarabe ne ko waye, mu addini muke bi. Wa ke son Annabi Muhammad shine namu kawai. Ko ɗanmu ne ko uwanmu ko ubanmu ko suriki ko sarki ko shugaba ko ɗan siyasa ya zama maƙiyin sunna Annabi Muhammad ne, ba mu da shi. To me ya haɗin mu da shi? Ba wani haɗi. A ba haɗi. Ku tsaya ku ji magana Malam Nura. Tsaya ku ji. Tsaya ku ji.
Suwaye kuma suka zo suka raba? Ai garin rabawa ne aka kirkiri wahabiyanci, dan a raba aka kirkiri wahabiyanci. Kuma waɗanda suka kirkiri wahabiyanci, gwamnatin Ingila, Britain, su suka kirkiri wahabiyanci. An yi amfani da Lawrence of Arabia wajen yin haka. Ku je ku karanto tarihi ku ce mana ba haka ba. Malamin al'imamu Malik, Jafaru Sadiq, ina jin
Wani abin da ya faɗa ko? Kusa abin da yake nufi? Da'awar Muhammadu Abdul Wahab da da'awar Sa'ud ibn Muhammad ibn Sa'ud da suka asasa daular Saudi Arabia, to Ingila ce ta asasa su don su fatattaka daular sufaye ko su raba kan al'ummar musulmi. Wallahi tallahi da na san yayi wannan magana lokacin da muka yi karatun nan, da na yi bayanai, amma ko yanzu ai ba a makara ba, tun dai muna da raye. Ai ba a makara ba, ko yanzu muna raye ai. Kun ji abin da yake faɗa ko? Za mu yi mashi raddi. A za a yi raddi. Ya kuje kuma wata magana tashi game da shan rubutu.
Daga cikin abin da ya kamata Izala ta yi retreat a kai akwai maganar rubutun sha. Ko in ce a hadis sunna su yi retreat a kai akwai maganar rubutun sha. Ina ji akwai wannan kalmar a turanci ko retreat. Me ma'ananta? Waiwaye ko? Ya kamata a yi waiwaye a kai. Allah ne kaɗai ba zai yi waiwaye ba.
Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala zai saukar da hukunci daga baya ya share, ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, kai wane ne da za a ce ka shekara da shekaru kana wa'azi amma baka retreat, baka waiwaye ka duba wata fatawar da kai ta baya ka ce bari ka gyara ta?
To, mana kare yana gyara fatawan shi ne kenan. Yana da tirin ne. Ai idan an yi kuskure za a koma a gyara ko? In bai kuskure ba sai a bata kuma gaskiyar. Bago, idan an yi kuskure sai a koma a gyara. Ba buƙata, in mutum kuma bai kuskure ba sai ya ci gaba da yi. Yawwa, manzo Allah sama bai taɓa yin ainihin wani retreat ba a zamaninsa sai idan ya kasance Allah ne ya sauka mashi da wahayi. To kun dai ji wannan.